Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Yana ɗaya daga cikin Manya-manyan masu tushen gidan gina gidan aure, kamar yadda muka yi ta faɗar bayanansa a baya.
Yana ɗaya daga cikin biyar ne.
Sai muka zo gaɓar da mai gabatarwa yadda ta faɗa su wane ne suke da haƙƙin ginin gidan aure. Sai muka ce masu haƙƙin da yawa, amma dai mun zaɓi saboda tattaunawar mu guda biyar. Akwai iyaye, miji, mata, malamai, sai muka haɗe su da malamai da midiya, sai al'ummar gari. Na shida da aka ja hankalinmu ga masu sauraro suka ce da gwamnati. Muka ce ai da ita gwamnati ware ta aka ita daban. To iyaye mun ɗauko dalilai, muka ce me yasa suke da haƙƙi gurin ginin gidan aure? Muka ce saboda idan ta kwaɓe su tafi kwaɓewa. Duk wanda ya aurar da 'yarsa aka sake ta, in ka tattauna shi zai gaya maka abin da yake fuskanta. Yana nan ko yana faɗa da 'yar, ko uwar tana faɗa da 'yar, ko 'yar tana jin haushinsu. Musamman in an haihu, ba kasafai iyaye ake sakin 'yarsu su haƙura su riƙe 'ya'yan ba. Ita kuma 'yan nan duk inda ta kai da ɓacin rai, wa'innan 'ya'yan suna cikin zuciyarta. Saboda haka raba ta da wannan 'ya'yan kamar dasa wani ciwo ne, in kuma ta taho da su ba za su sake ba. Daga cikin dabaru sai muka ce iyaye suna da matakai uku da ya kamata su shiga gurin gina rayuwar gidan auren 'ya'yansu. Na ɗaya akwai kafin aure, lokacin aure, bayan aure. Kafin aure shine muka yi cikakken bayaninsa a baya. Kawai abin da za mu ɗan ba da shi a matsayin matashiya ko ribar ƙafa, wai kura ta tsinci gyare, shine yadda shine wato yadda ya kamata iyaye kada su dinga ba wa 'ya'yansu rata-rata.
Lalle.
Ta wai yara in za su iya tsere wai a ce tafi fara gudun na baka rata. Idan ka ba wa ɗanka rata ta awa 2 zai iya maka nisa na kilomita 1000. Ma'ana kada ka bari 'yarka ko ɗanka ya shiga mu'amala aure, neman aure ko alaƙa da wata, ko 'yarka ta shiga alaƙa da wani ba da saninka ba. Kuma kada ka yadda wannan alaƙar ta yi nisa. Idan ta yi nisa zai yi gini a cikin zuciyarta wacce wallahi ko buldoza ba za ta iya rushe shi ba. In ya mata wani ya ma wata yarinya gini a zuciya, wallahi duk ƙoƙarin uba ba zai rusu ba, duk ƙoƙarin uwa ba zai rusu ba. Saboda gini ne da aka yi shi cikin hikima da dabaru da yaudara. Kuma sannan age mate ne da muke cewa peer group ne, shekarunsu sun kusa iri ɗaya. Saboda haka idan ka bar ta rata-rata wani ya zo ya yaudari 'yarka ba ka isa ka ƙwato ta ba wallahi. Duk tarbiyyarta za ta iya yin abubuwan da baka taɓa tsammanin za ta yi ba. Saboda haka muka ce iyaye su shiga duniyar 'ya'yansu lokacin da suna puberty, suna shekarun balaga na farkon nan. Ba sa iya bambance abu biyu, ba sa iya bambance so da yaudara. Sun fi ɗaukan yaudara a matsayin so.
So, ƙwarai.
Saboda zuciyarsu tana gaya musu wanda ya yadda za su yi duk abin da suka ga dama shine mai son su. Shi yasa har iyaye sai ku ga kamar 'ya'yan sun ga kun takura musu. Saboda a lokacin su suna ga sun isa. To idan ya samu saurayi ya samu budurwa irin wannan shekarun, za ta ce in na yi aure so nake fa in tafi Legas na yo karatu. Zai ce eh mana, ai ni ma shi yasa nake son ki saboda kina da basira. Ƙarya yake.
Ƙarya ce ma.
Amma tun da ya faɗi abin da ya mata daɗi, to ita a gunta shi ya fi iyayenta.
Sosai.
Tunda in ta ce wa iyayenta zan je Legas in karatu, za su ce ke mahaukaciyar ina ce.
ina
Saboda haka kada mu bari mu bar wa 'ya'yanmu musamman mata rata-rata. Daga ciki muka ce kuma a guji fafa gora ranar tafiya.
Tafiya sosai.
Musamman masu 'ya'ya mata a sakan musu ragamar tafi da gida ko da a rana 2 ne a sati, domin su ga ya ake kujiba kujibar. Ban mata kuɗin cefanen ta yi komai. Sannan su ma 'ya'ya maza Muka ba da shawarwarin yadda za ka iya ɗaukan kuɗin cefanen sati ka ba shi lokacin da ka ga ya kai shekara 25 ko ya fara dai tunanin aure. Ba shi kuɗin cefanen da tafi da gidan da kuɗin makarantar 'ya'yan ƙannensa, ya fara ɗaukan nauyi. Ɗan ba shi short ma yadda kuɗin ba zai kai ba. Ka ce su kenan kake su sai wani watan. Za ka koya masa rayuwa, zai fuskanci. An mun ba da labarai da yawa. To abin da za mu ƙarƙare shine mataki na biyu, lokacin aure. Dole yanzu mun tsinci kanmu a yanayin da ba mu isa mu kauce ba. Mun zo al'ummarmu ta kasa bambance abu biyu, da biki da aure. Mun haɗe su bikin aure. To amma da aka haɗe sai aka irin haɗe wannan ta Bahaushe da zai ce Hausa Fulani. Duk wanda kika ji ya ce shi Hausa Fulani ne, to Bahaushe ne.
Lalle kam. Ba sosai.
In ji wani Bafulatani. Ya ce duk Bafulatani na gaskiya shi ba Hausa Fulani ba ne.
Ba gaskiya ba Fulatani ne.
Haka yake ciwo kansa. To mu da aka haɗe biki da aure, sai biki ya lashe aure.
Ya lashe aure.
Sai zama ya za a yi biki, ya za mu kama guri mai tsada, ya za a burge al'umma, ya za a yi kaza, shine damuwanmu. Amma ya muke hango rayuwar gidan 'yanmu zai kasance? Babu. Idan mun shiga gidan 'yarmu, iya abin da uba ya fi mai da hankali, ya zai sai mata fanican da ba za a raina ta ba.
Haka.
Wani abokinmu ya zo yana neman aure, sai ya ce da babarsu, so nake wallahi in sami yar 100,000 ko ɗari wani abu dai haka, ya ce ya bayar a yi lefe. Uwar shi mahaifiya da duk tausayinta ta ce wallahi ba za ka samu a kunya ba.
Ya za a yi dubu da kawai ka kawo a yi.
Kuɗi za ka ɗebo wallahi. Kai da ake ganin ka fefes, so kake mu kai daga kaiwa irin kallon da suke mana ma mun san mu wulaƙantattu ne. Sai a zuciyarsa ya ce to na cire ki umma. Sai ya tafi gurin yayar shi. Ya ce ai kin ji ni ba na son abubuwan nan na zamani da kashe kuɗi mara dalili kaza kaza. Sai ta ce to ai in ba ai ba raina mu za su yi kaza. Sai ya ce a zuciyarsa ke ma na cire ki.
Lalle kam.
To haka mun fi mai da hankali akan biki, muna mance aure.
Biki.
Saboda haka iyaye sai hankalinmu ya dawo.
Gaskiya sai ka ga an yi bikin ya wuce, ga zaman aure za a yi kuma yana ta gargada.
Biki ya gagara.
Ana sassa toka sa katsi.
Ana sato kasa kaɗi. Wato an mata kaya, ‘yar uwar take ce mana kayan ɗakinta sun kai miliyan 1 da wani abu.
To.
Irin na fanica.
Ta.
Wai amma su suka cika wa mijin ko 100,000 ne ya kama gidan haya.
Ka ji ai.
Amma an kashe miliyoyi.
Ji. A kan tarkacen da ɓeraye za su
Kuma bikin nan da za ka yi shi, biki duka na kwana 2 ne ko uku. Da Bahaushe ya wa sallah kirari wai mai dogon baya ta wuce ta bar wawa da bashi.
ba da bashi.
To bikin sallah ɗaya kwana ɗaya ko biyu, to shi ma haka biki yake.
Shi ma haka.
Kuma duk yadda ka kashe kuɗi za a ce na wani ya fi naka.
Ƙwarai. Dole.
Sannan a wannan gaɓar muna kira da iyaye da masu yin aure, amma iyaye tun da su muke magana inda za su shigo ginin aure, mu sani akwai muhimmin abu guda ɗaya.
Magana yanzu a kai.
Lokacin aure lokaci ne kamar na transitional, kamar mulkin demokuraɗiyya. A yi zaɓe, gwamna ya shekara 8 ya tafi, wani zai zo.
Ya shi tafi. Zai zo.
To lokaci ne mai haɗari. Lokaci ne na ƴarku za ta bar gidanku ta tafi wani gida.
Gidanku.
Saboda haka a kiyaye dokokin Allah a wannan lokacin. Ihfazillah ya fuska, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Muna yin katobara, akwai 'yan mata da yawa da samari da yawa da suke shiga gidan aurensu ranar farko ba su yi sallah ba, musamman magariba da isha.
Wai, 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 wai.
Kin ga yanzu an dasa auren a ranar farko akan
Farko sosai. Sosai.
magana ake ta kai ma yi nafila ma.
Yawwa. Wai wannan nafilan ma Allah na tuba.
Magana ake in za ki fito da amarya daga to.
Ai ba kowa ne yake yin ta ba.
To, magana fa ake in ya ta fito ga addu'o'in da ya ta in za ta shiga gidan mijinta ta yi addu'o'i. Sabon gu ne fa. Mu a ƙasar Hausa ko sabon gida kai sai an sauke Ƙur'ani.
Sai an sosai, sosai sai an sauke Ƙur'ani.
To amma ita da DJ ta shiga.
Tashin hankali.
Ta yi wannan kwalliyar irin taku Anty Lami ta zamani.
Irin tasu dai ka sa da ni a ciki. Ni da ba ta zamani ba.
Sun yi wannan kwalliyar da take hana su su yi sallar la'asar da magariba da isha. Kuma ranar da kika fi kowane lokaci neman taimakon Allah, neman agajinsa.
Za ki yi doguwar tafiya wacce Allah ya san tsawon lokacin da za ta zauna. Saboda haka iyaye, na ɗaya mu kiyaye gurin ba da ƙarfi a kan biki muna mance aure. An yi aure a minti 10, an yi aure ko a minti 20, an ba da sadaki yayi yawan tsiya 50,000, amma an zo iya event center da aka kama ka kashe miliyoyin nerori. Sannan abu na biyu, ka zo ka taka duka dokokin Allah. Ka zo ka wuce makaɗi da rawa, ka wuce gona da iri, ka taka kuma a sannan kake so kuma in ji wani malami a Kano mai ɓaro-ɓaro ya ce dan an raina Allah ba a yi magariba da isha ba, wai ana kuma Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alheri.
Lalle. Alheri ƙwarai. Ka ji fa, ka ji fa.
Ya ce ku ba kwa jin kunyar Allah. Wallahi mafiya yawan guraren da suke zuwa haka ake yi, ba a magariba ba a isha.
Haka ne.
Sannan kuma haka in ta zo ma ‘yar kawai kai ai yau ne kawai an ɗaura aure da ƙarfe 10 na safe. Amma rigar da ta fara sawa a jikinta bayan aure riga ce ta fita tsirara. Wai ka ce wai kar shaiɗan ya bi ta. Ya za ka raina wa kanka hankali?
Gashi ka kira shi, ka gayyato shi kuma.
Ka ce wai kar shaiɗan ya bi ta. To wa zai bi in bai bi ta ba? Saboda haka mu kiyaye dokokin Allah a lokacin aure iyaye, sannan kuma mu gane cewa biki daban, aure daban. Idan mun yi haka za mu ga me ya kamata mu fi ba da muhimmanci shine aure. Ɗan da muka ce ya zama son in law ɗanmu yanzu na shari'a, to ya kamata mu kalli rayuwarsa ba don shi ba, don makomar 'yanmu. Bai da gida bai daman ba, ya kama haya bai daman ba. Abin da ya daman in wa 'ya'yana kayan ɗaki. Abin da ya daman na yi kaza. Saboda haka sai mun duba wannan
Ka san wannan kayan ɗakin ma har fa sai ya hana a yi aure.
a guje ba
Iyaye wai wata ta je ta ga gidan da ya samu, ka san sai a ce wai mu je a je a ga irin gidan don a san irin kayan da za a siya. Da aka je cewa ta yi ɗakunan sun mata kaɗan.
to
Sai dai ya canza gida, ya ce ba zai canza ba, kuma wallahi auren da aka fasa kenan.
Saboda giwa-giwa ce 'yar ba za ta iya shiga ɗakin ba.
Eh. To, kai, kai.
To bayan mafiya yawan masu wannan babban gidan in ka je ka tattauna da su ka ji larurar da suke ciki.
Gara su zauna a ƙaramin gidan ma hankalinsu a kwance, an san dama.
Ai za mu zo da me ake gina wai gida.
Sosai, sosai.
To abin da ake gina gidan aure ai ba girma, ba dukiya.
Ba, babu, babu, babu.
Wallahi, wallahi wasu abubuwan da suke faruwa a wasu gidajen da suke burge ka in ka ji su sai ka gwammace ma Allah bai halicce ka.
Sosai ma, sosai, sosai.
Law mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sannan abu na biyu, na uku shine muka ce bayan aure. Kamar yadda muka faɗa yana ɗaya daga haƙƙi na iyaye in ka aurar da 'yarka ba ka gama ba, bari ma yanzu ka fara. Shi ya saka ake cewa tarbiyyar ɗa namiji ta fi ta mace sauƙi. Akwai shekarun da in ya kai kusan kun ɗan saki hannun riga shaura kaɗan. Amma mace tana girma tarbiyyarta tana wahala. Bari in baki misali.
Gaskiya.
Yarinyar da aka haife ta yau har ta shekara 2, 3 kina da fargabar kar ta fita ta lalace?
A, tana ƙwarai.
Tana hannunki. Da ta shiga shekara 5 za ki fara kaffa kaffa da sa mata kaya wa'inda za ki gamsu. Da ta cika shekara 15 za ka shiga kaffa kaffa da ƙawayenta da abokai maza. Da ta cika shekara 25 in Allah ya ƙaddara ba ta yi aure ba, ko bacci kika farka ita take fara waɗo miki. Ya take da sha'awa ta ɗan adamtaka, ya take da rayuwarta. Wance da take yawan zuwa gunta me suke yi? Wane da yake maƙale mata shekara 2 na raba su in sa ta a fitina, in bar su ban san me suke ba. Tana yin aure ya suke da mijin nan? Allah ya sa kai ya kunyata mu ya sako ta kan shekara. Suna haihuwa Allah ya kiyaye auren nan kada ya mutu. Ta to mana da ɗa, ta zo ta yi haka. Tana girma tarbiyyar tana kuma wahala, tana kuma yin nauyi. Yanzu matar da aka saka da 'ya'ya 7 ko 10
Ai.
da wacce aka saka da ɗa ɗaya wacce ta fi sauƙi sauƙi?
Sauƙi sauƙi.
Eh, Da wacce aka saka da ɗa ɗaya.
A'a, to mai ɗa ɗayan ai.
To, kin ga tana girma, tana kuma zama badin da suke cewa wahalarta tana ƙaruwa.
Tana sosai. Wahalar ta yauwa tana ƙaruwa.
Su da haka iyaye mu sani muna da rawar da za mu taka bayan aurar da 'ya'yanmu. Idan ka aurar da 'yarka ko ɗanka, ba fa kawai gama ba, magana ce ta ka shiga sabon shafi.
Za tafiya za a yi ta yi kuma ƙwarai sabon shafi aka shiga.
Shi yasa a al'adar Bahaushe duk wanda ya san ya ɗanɗano irin shekaru 50 baya, wallahi ko ƙasa da haka, ya san yadda iyaye suke bin gidajen 'ya'yansu.
Iyayensu sosai ma, sosai ma. Ta wani ike cewa to shi Allah ya ba shi 'ya'ya mata. Haka duk wacce ya yi wa aure zai bini bini sai ya je ya rinƙa ɗan tausasa zuciyar mijin yana ba su haƙuri.
To,
Ya ce to kai mai 'ya'ya mata kar a sako maka su. Gara ka rinƙa zuwa kana ba su haƙuri saboda dai a zauna maka da 'ya a zauna lafiya.
Akwai uban da ya zo mana da wannan, muna tattauna na ce masa da ta wuce, yanzu ta shigo.
Ta shigo sosai.
Da in ka ba mutum 'ya, ka zama ubansa na gaske.
Sosai, sosai kuwa.
Na ce yanzu idan ka ba shi 'ya, yana tunanin nauyi ya ɗauke ma, rage ma wahala yi.
Mm, sosai.
In ya sauta gobe zai samu wata.
Kai.
Ba a matsayin uba yake kallon ka ba.
Mm.
Kai ne za ka sai wa kanka rigar uba. Kai za ka siya. Ya ce ai shi sirikin abun ya lalace musu, ya raina shi mijin 'yar. Na ce ba raina ka yi ba, kai ne ka wulaƙantar da kanka.
Ai ka ji.
Na ce don menene sanda suka samu saɓani za ka kira shi ka zage shi a gaban 'yarka? Na ce Bila Salama ɗaya, me alaƙa ku, ya kuke alaƙa? Ya ce shi bai da wata alaƙa, shi bai da lambar wayar ma yaron. Na ce to ai ka gani, ka ce sunansa da turanci wai ana cewa son in law, ɗana.
Mm.
Na ce to haka kake da 'ya'yanka? Ya shiga wahala, madadin ka taimake shi, ka taimaki matar, ka ba ta abinci, ta zuba masa ta neman gori.
Mm, ta zo. Mm.
Na ce masa to yanzu dai bata ɓaci ba, abin da za a yi, tana da yayye da ƙanne, a kira yayye da ƙanne da suka zo muka ɗau lambar miji, aka same ta a gun uwar mata, sai aka ba kowa, aka ce ba rana ɗaya ba, ku yi haƙuri dan Allah, duk wanda ya samu lokaci ko saƙon Juma'a ne ya tura mijin wancan ne.
Mm. Ya tura masa.
Wanda ya fi su zaƙiya sai ya kira shi, yana kiransa ya ce wane ne? Sai ya ce wane ne wan wance. Kawai mijin daga yadda yake magana, tunda an buɗe lasifika, mun ji yana shirin ya ji yau kuma me ta ce ya yi.
Mm. Eh.
Sai ya ce a'a bugowa ne mu gaisa, na yanzu muka wuce ta kusa da gidanku, ko na so mu tsaya. Sai ya ce ai batta nan ma ta tafi. Ya ce ai ba gurinta ba, ita mun gaisa ita jiya, kawai kai na so mu gaisa dai mu wuce.
Mm, kai gurinka.
Ina gaya wani abokina ai akwai mijin ƙanwata a nan. Gaba ɗaya sai muka ji muryar mijin gaba ɗaya ta yi ƙasa.
Ya sauka. Mhm.
Ya ce eh wallahi na gode, ai da ku ka tsaya ai ina nan. Wace a'a ai wata ran in zan wuce in Allah yadda zan tsaya mu gaisa. Da ya kashe wayar sai na ce da uban ina rashin mutuncin ɗan?
Babu shi. Ya sauko kuma yanzu ya ji kamar yana cikin family ɗin shi ma za a yi da shi.
Sai wani ya farat a gurin yake ba mu labari ya ce da azumi ɗan sirikin sai kama tassa gidansu ta masa san da shan ruwa. Ce da ya dawo ɗaukanta da ɗan sau, yana ɗan sau na pep,
Mm.
bai gaida uban ba. Uban mata yana zaune yana shan ruwa a waje, amma sai ya ɗan yi gaba kaɗan ya yi ta danna han matarsa ta fito.
To, ita ya zo ɗauka.
Sai na tambaye shi na ce ya alaƙa ku take? Yana aiki? Sai ya ce eh da yana aiki a kamfani aka kore shi wajen shekara 2, mu muke ba 'yar ma abinci.
Ah,
Na ce to ka taɓa mishi jaje? Ya ce shi wallahi bai taɓa kiransa ba, bai taɓa kula shi ba ma, bai taɓa ma yi masa hirar ba. Na ce ka taɓa taimaka masa kai da shi? Na ce to ya ake kake buƙata ya zama ɗanka wanda ka wofantar?
gaskiya. Balle in ya ganka ma ya ce zai gaishe ka.
Sirikan daɗin da ake girmama su haka suka yi?
Ina. Su ai mai takanas ma za su yi. Kawai sai dai matar ma a zo gida a ce yau na je gida na gaishe.
To wallahi saboda haka yana ɗaya daga abu da muke kiran iyaye a kai don mu samu mu shiga na gaba.
Mm.
Abin da muke kiran iyaye a kai shine sani suna da rawa. Wa'innan labarai da muke bayarwa da dabaru ba wai su ne dabaru ba.
Mm.
Kai ka san sirikinka, Da yadda za ka ƙulla alaƙa mai kyau da shi. Wani zai tashi yana jin kunyarka saboda wannan abin, zai ji kunyar yi wa 'yarka wulaƙanci ko ƙanwarka. Wannan shine hadafin da muke so iyaye su gane cewar bayan sun aurar da 'ya'yansu maza ko mata, suna da haƙƙi na sai sun shiga cikin rayuwarsu cikin dabara da hikima. Mu kauce wa yawan aibata abokin zaman ɗanmu ko 'yarmu don an samu saɓani.
Haka ne.
'Yarki idan ta kawo kuka, kar ki zage mijin. Ɗanka idan ya kawo kuka, kar ka zage matar. Mai yiwuwa yana nan da santa, ransa ne ya ɓaci a wannan lokacin. Da akan ce ba a shiga tsakanin ma'aurata, sai ka ji kunya. To iyaye mu gane, mu kuma mu tuntuɓi masana ta yadda za mu shiga rayuwar 'ya'yanmu bayan aure, in dai muna so mu gina musu gidan aure ingantacce.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.